Sha'iran Annabi. Mu ne sha'iran Annabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da warhaka. Ya kuke ya ƙaunar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? A insha Allah masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin wannan shiri namu mai albarka mai suna filin sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan rana ta Laraba wanda yake 21 Muharram shekara ta 1447, wanda ya daidai da 60 July 2025. Insha Allah yau za mu fara gabatar muku da wannan shiri namu mai albarka mai suna filin sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam. A insha Allah a tare da ni akwai Malam Nazifi Nasidi a ƙarƙashin shiryawar Real Ibrahim Nasidi Gombe da kuma umarnin Muhammad Sidi, National Chairman na Jama'at Media Team. A insha Allah masoya Annabi kasance tare da mu.
Maza, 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 maza maganin maza, maza taitayin maza, maza firgita maza, maza tuntsiye maza, maza shakure maza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwa masoya Annabi, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa yana lafiya, ya ƙaunar Annabi. To Allah ya bar mu da shi, ya tsare mu saɓa masa. To kamar yadda sanarwa dai ta yi ta gabata, insha Allahu a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci za mu gabatar da programs kamar yadda aka sani tare da babban baƙonmu insha Allahu. Da fatan za ku kasance da mu.
Gaskiya ne, kamar yadda abokin aiki na Malam Nazifi Nasir Ɗanbatta ya faɗa, ‘yan uwa masoya Annabi, da jin wannan sautin kasida ta maza maganin maza kun san cewa muna tare da Sayyidi Ismail Jagayya, shugaban sha'iran Jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na ƙasa baki ɗaya.
Na'am, kamar yadda aka sanar, ‘yan uwa sun sani muna tare yau da babban baƙo wanda shine sarkin sha'irai na Jama'a ta Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, wato Alhaji Ismail Jagayya Nasiri. Insha Allahu a daidai wannan lokaci muna tare da shi. Insha Allahu masoyan Annabi sai a yi sallama ga ‘yan uwa masoya Annabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ma kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya ba mu da Annabi, ya sa sa ne ajalin mu, ya kare mu saba masa.
Aminu alaikas salam masoya Annabi, alhamdulillah. To masha Allah, Allah ya ƙara kusanci. Na masoyan Annabi, kai tsaye saboda yanayin lokaci za mu tafi ga tambayoyinmu. Tambaya ta farko ita ce, masoyan Annabi za a so jin, tunda an san dai da wa ake tare. To amma magana a bakin mai ita ta fi daɗi. To shi ne za mu so mu ji cikakken suna da kuma taƙaitaccen tarihi a taƙaice. Na'am masoyan Annabi, Allah ya ƙara kusanci.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunana Ismail Lawal Muhammad wanda aka fi sani da Jagayya na gidan Sidi. Wannan shine cikakken sunana a taƙaice. Na'am, taƙaitaccen tarihi na shine ni ɗan jihar Katsina ne, Daura Local Government. An haife ni a wani ƙauye da ake kira Kurci, wanda a nan na taso na fara karatun firamare a nan Kurci firamare kenan. Daga baya kuma Allah ya yi tafiyan mu zuwa makaranta ta allo irin wadda aka saba na yanayin karkara da ake kai yara makarantun allo. Ɗanja Local Government, a can aka kai mu muka samu aƙalla ina tunanin wasu 'yan shekaru dai haka. Muka dawo domin ziyartar magabata, ganin gida kenan, wanda daga nan sai kuma aka yi mana canjin gurin karatun da aka tura mu Niger State, can wajen Kwantagora kenan, wani ƙauye ana ce masa Tungan Wawa, inda nan shi ma zauna wajen kusan shekara 6 ko makamancin haka, wanda daga nan Allah ya tahowa ta zuwa Kano, a inda Na sauka a mazaunar Tanko, makarantar Malam Babba, nan muka fara karatu. Daga nan kuma sai tunani ya ɗan fara canzawa na kan cewa ya kamata in jona da makaranta ta zamani kenan. Sai na nemi ƙoƙarin ya za in samu shiga, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa na binkicen makarantu, na samu makarantar da ake yin Arabiya da boko, ita ce SAS. To sai na ƙoƙarin neman ya za yi, ya yanayin shigan nata. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala kuma ya taimaka mu samu nasara ɗin. Na shiga, na fara daga aji ɗaya, SS1 kenan, afuwa JS1 kenan, JS2, JS2, JS3 na yi su a ɓangaren Arabiya, sai SS1, SS2, SS3 na koma ɓangaren boko. Dama da yake sukan yi wani kamar jarabawa haka a makarantar ta gamayya gabaki ɗaya da suke buɗe science class, wanda za su inviting ɗin ɓangaren ɗaliban Arabiya da kuma ɓangaren ɗaliban shi bokon kenan, sai a haɗa su, sai a yi masu jarabawa akan waƴanda za a ɗauka a ɓangaren abun nan ɗin science class, wanda shi ana fara shi ne daman daga SS1 suke fara karatun. To saboda haka sai na yi wannan jarabawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa na yi nasara, shikenan sai na koma ɓangaren science ɗin. To haka nan na yi shekara 3 na gama, na kammala. Bayan nan kuma sai aka ga ƙoƙarin kuma bayan an kammala za a samu ci gaba da shi karatun na zamani. To Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ƙaddara hakan ya yiwu ba. To bayan nan ana nan ana nan dai. Na'am. To a dai wannan lokacin muna nan zaune mazaunan Tankon. To kuma abin da dai zai faru ya faru, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa muka baro gurin, muka dawo nan Jambulo gidan Baba Sidi kenan, muka ci gaba da zama a nan. Bayan ɗan lokaci kuma ba da shawara na yanayin ya za a ci gaba da karatun, shine aka yi ƙoƙari shi ma aka jona da makaranta ta gaba da secondary kenan, ka shiga NCE kenan. Shi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaka an shiga an samu an kammala, wanda yanzu haka na nan zaune dai a shi gidan baban namu Baba Sidi kenan. Insha Allahu wannan shine ɗan takaitaccen tarihin nawa. Allah ba mu da annabi.
Na'am, to masha Allah, alhamdulillah. Allah ya ƙara rayuwa albarka. Na masoya annabi, to kun ji taƙaitaccen tarihi na Alhaji Ismail Jagayya, wanda an sha gwagwarmaya, sai dai mu ce Allah ya ƙara rayuwa albarka. Na masoya annabi, sai tambaya ta gaba ita ce wace tsaraba ko kuma wace ƙasida aka zo mana da ita wadda za a ɗan rera ko da baiti ɗaya ne, saboda a tabbatar lallai muna tare da sarkin. Allah ya ƙara kusanci.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tamburana, annabi tamburana na zo zan yi ma. Ya Rabba Allah dan ƙadarin girman ma'aiki, narkar da ruhi na da jiki a cikin ma'aiki. In ɓace ɓatiya Allah ka yi mun ɗauki, na san kana yi in aka ce ka yi dan ma'aikinka ba tun yau ba. Kauce kauce rago aikin aiki ne, kowa ka gani da annabi to mai himma ne. Ba a samun Rasulillahi ana zaune, sai an miƙe an gwabza an fafata a jure wuya. Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, Allah ya ƙara kusanci masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A masu sauraron mu za su ji wannan kasida ta Tamburana kamar yadda a Sayyidi Ismail Jagayya ya rera ta.
To za mu so mu ɗan sa muku kaɗan daga cikin wannan kasida, ko da minti 1 ne, mu ɗan shakata, mu ɗan sha ruwa, insha Allah sai mu dawo mu ɗora bi jahi Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Tamburana, annabi tamburana na zo zan yi ma. Ya rabba Allah dan gadarin girman ma'aiki, narkar da ruhi na da jiki a cikin ma'aiki. In bace fatiya Allah kai mun ɗauki, na san kana yi in aka ce kai dan ma'aikin ka ba yau ba. Tamburana, annabi tamburana na zo zan yi ma. Ka ƙara tsira ga mai ceto mai tsiratarwa. Duda na san ya cika bai neman daɗawa. Shi ne mumidul ƙauna haƙiƙar tabbatarwa. A halin gidansa har asahabu ka ƙara yarda da su.
Masha Allah, bayan shawo wannan kasida ta tambura na ta Asidi Ismail Jagayya, yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ku shafa a dai muna tattauna a cikin shirin nan namu mai suna filin sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu koma mu dora.
Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka da alkhairi. To lallai yan uwa sun san ana tare da sarki. Muna fatan Allah ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na masoyin Annabi, sai tambaya ta gaba ita ce, masoyin Annabi, me aiki na wannan ofis ɗin naka na sarkin sha'irai na jama'a ta Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan ofis ɗin ya ƙunshi ayyuka ko damammaki na ayyuka da ke ƙarƙashinsa. Na farko, wannan ofis ɗin na sarkin sha'irai na jama'a ta Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na ƙasa ya ƙunshi abubuwa kamar a taƙaice guda biyar. Na farko, shi ke da alhakin ba da umarni a madadin kwamiti, wasu kwamiti da suke ƙarƙashinsa, to wannan ofis yake da alhakin ba da umarni na a yi ko kuma a bari. Na biyu kuma, shi ke da alhakin jagoranta tare da kiran taro, duk wani taro da za a yi, to yayin da hakan ya taso, to wannan ofis ɗin shi ke da wannan alhakin. Bayan haka, na uku kuma shine dukkanin kwamitoci na naɗe-naɗe da aikace-aikace da duk shirye-shirye na wannan kwamiti suna ƙarƙashin ikon wannan ofis ɗin. Sannan na huɗu, kamar yadda na faɗa, kuma zai iya aiwatar da duk wani aiki kai tsaye a kowane kwamiti. Shi wannan ofis ɗin kenan, bisa dogaro da damar da ofishinsa ko ofishin yake da ita. Bayan haka, kuɗi ba sa shiga ko kuma su fita ba tare da na wannan kwamitin kenan na sarkin sha'irai, wasu kuɗi su shiga ko kuma su fita ba tare da ya sani ba, dole sai da sa hannunsa. To wannan kusan taƙaice wannan ofis ɗin ya tattaro wa'innan damammaki a ƙarƙashinsa. Da fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aikata duk abin da ke nan alfarmar shugaba wanda ya dace zai amfana da al'umma gabaki ɗaya. Allah Ubangiji kuma ya iya mana da iyawarsa, kar ya bar mu da dubararsa, kar ya bar mu da dubarar mu ko tunaninmu ko hangen mu. Allah ya zama jagoran mu a cikin dukkanin al'amuran mu gaba ɗaya dan ƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na masoyan Annabi, to amin amin, to masha Allah, Allah ya ci gaba da taimakawa da kuma shigewa gaba. Na'am ƴan uwa, akwai lambar waya tana nan muna saka ta, duk wanda yake da wata tambaya To sai ya taɓa lambar, sai ya tafi kai tsaye ta private ya tura. Mu kuma za mu karanta wa babban baƙonmu insha Allahu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Na masoyan Annabi, sai tambaya ta gaba ita ce, daga lokacin da ka fara aiki kenan a matsayin sarkin sha'irai na Jama'atu zuwa yanzu, waɗanne irin nasarori da ci gaba aka samu a ƙarƙashin wannan jagoranci naka a daidai wannan lokaci?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi, daga wancan lokaci zuwa yanzu, alhamdulillahi mun samu nasarori wayanda ba abin da za mu ce sai godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Na farko shine samar ma ita tafiyar kanta ya zamanto ta ɓangaren sha'irai kenan, ya zamanto tana da wani abu na shaida wanda duk wani sha'irin da ke cikin tafiyar ya zamanto yana da wata shaida da zai nuna cewa eh lallai shi ɗan tafiyar ne. Wato ina nufin samar mata da form. An yi mata form, kuma a bayan form ɗin za a fitar da ID card a mallaka ma shi wanda yake shi ɗan tafiyar ne, wanda a ko'ina zai iya nuna sa a matsayin cewa eh lallai shi sananne ne kuma halattaccen ɗan wannan tafiya ne na Jama'atu Ahbabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka mun samu nasarori na taƙaitawar abubuwa da suke faffaruwa na irin wasu ƙasidu haka dai da suke a baya da za a ji suna zuwa su haddasar da kace na ce. To Allah ya taimaka ta wannan abun nan ɗin ofis ɗin mun samu datsewar wa'annan abubuwa alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san ba hikiman ba ƙoƙarin mu ba. A bayan haka mun sama mata da tsari wanda ya zamanto tsarin na ƙasa ne gabaki ɗaya, tun daga matakin local government har zuwa matakin state state. Shine tsarin a kowace state yakan zamanto cewa muna da tsari ɗaya na sha'irai da ke faɗin Najeriya nan, wanda a bara muka gabatar da shi a lokacin Ayyamul Muhammadiyyati, wanda muka fara da Kano State, wanda ya zama example kenan. A tsarin na Kano mun gabatar da wa'anda wanda yake shine shugaban sha'irai na Kano shine Ibrahim Auta. Mun gabatar da kuma wa'anda suke su ne mataimaka, ma'ana daga mataimaki, sakatare, PRO, treasurer, financial secretary, zuwa dai har su coordinators, western, eastern da dai sauransu duk gabaki ɗaya. Don mun gabatar da wannan tsarin a filin Ayyamul Muhammadiyya a bara kenan. To bayan wannan tsarin shi ma na state state, to ita ma local government mun samar mata da tsari wanda yake za ta tafi da shi a bai ɗaya a ƙasa gabaki ɗaya. Shi ma iri ɗaya ne, duk wata local government da ke ƙasar nan to zai zama iri ɗaya ne jagorancinmu na Jama'atu, babu wani bambancin wani abu da aka saba. Sannan bayan haka muka ƙirƙiri wanda zai zama shine na national, na ƙasa gabaki ɗaya kenan, wanda shi ma mun gabatar da shi a Ayyamul Muhammadiyya, inda muka gabatar da waɗanda suke shugabanni ko kuma executive na wannan kwamiti ɗin gabaki ɗaya. To alhamdulillahi, kusan a taƙaice wannan shine ci gaba da zan iya cewa an samu ta wannan fannin. Bayan haka mun yi ƙoƙarin ɗauko sassa mabambantan mutane daga mabambantan jihohi na ƙasar nan domin mu haɗu, mu haɗa gwiwa da mu da su mu yi aikin gabaki ɗaya. Zama Jama'atun ba wai iya headquarter ba ne take ba, a'a, ma'ana ba iya Jambulo ba ne ba, a'a, kowane sashe na ɓangaren ƙasar nan ya zamanto cewa akwai mutanenmu waɗanda da su ake damawa, kuma suna ba da shawarwari su ma, domin suna zaune da mutanensu a can, suna ganin irin wasu abubuwan da mu ba ma gani, suna jin wasu abubuwan da mu ba ma ji. To saboda haka kasancewarsu a ciki za mu ƙaru da abubuwan da ya kamata mu ci gaba da yi da muke yi, za kuma mu ƙara gyarawa akan abubuwan da ya zamanto ya kamata mu gyara. To.
To lalle mun yi ƙoƙari mun ƙirƙiri wannan abun nan ɗin gabaki ɗaya. Sannan ya kasance mukan ba na'am, yana daga cikin nasarori shi ma da muke kallo insha Allahu, wanda su ma sarakan sha'irai na jihohi mun buɗe group WhatsApp wanda za mu dinga tattaunawa da su insha Allahu, domin jin me ke wakana, me ke gudana a sassan ƙasar nan gabaki ɗaya na inda muke da mutanenmu na Jama'atu Ahbabur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na abubuwan da ya kamata mu ƙarfafe su, wanda ya kamata ba su shawara mu ba su shawara gabaki ɗaya. Wa'annan muna kallon su a matsayin nasarori.
Na'am, to masha Allah, alhamdulillah, lallai sai godiya, muna ƙara addu'ar Allah ya ƙara kawo ci gaba da nasarori kuma ya shige muku gaba masoyan annabi. Na masoyan annabi, sai tambaya ta gaba, duk da lokaci ya fara kallon mu. Tambayar ita ce, duk da nasarori da ci gaban nan da ake samu, to ba za a rasa wani ƙalubale ba haka ko matsala da ake fama da ita a wannan ɓangaren. To na masoyan annabi, za mu so jin irin ƙalubalen da ake fuskanta.
Sallallahu alaihi wasallam. Lalle kamar yadda ka faɗa, shi matakin nasara jarabawa. Dai jarabawa aka tako aka zo inda ake. To amma shi duk sanda jarabawa ta zo, to daɗin na zuwa kuma nasarar na zuwa kuma, to sai ka ga ta shafe wayancan ƙalubalen da aka abin nan. Saboda haka kamar da ka faɗa ba lokaci, a su ƙalubale kawai an haɗu da su kala-kala mabambanta da ba a tunani, daban-daban, da su ma kansu wani fili ne na musamman na daban yawa in za a yi magana su. To saboda haka lokacin namu ne babu isasshe, dai mu ce alhamdulillahi tunda an samu nasarori ƙwarai da gaske wayanda sun shafa wayancan abubuwan gabaki ɗaya. Da fatan Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bar mu da annabi ya sa sassane ajalin mu.
Na'am, to afuwan masoyan annabi, saboda yanayin lokaci ma har kusan ya cin mana. Za mu tafi tambaya ta ƙarshe kafin mu ɗan ba masu sauraro dama saboda yanayin lokaci. Tambayar ita ce, duba da yanayin kusantowar Ayyamul Muhammadiyya, to ɓangaren sarkin sha'irai wane shiri ake yi ko kuma ake gudanarwa a daidai wannan lokaci don tunkarar wannan babban taro?
Na'am, alhamdulillahi, wannan ɓangare kusan duk da dai kayi maganar Ayyamul Muhammadiyya. Ayyamul Muhammadiyya ce da kuma hawan takutaha. A Ayyamul Muhammadiyyati akwai abubuwa sosai na kwana 3 da ake yi anko da kuma sauran abubuwa dai gabaki ɗaya da sha'irai da ake ta gaggabatarwa. Wannan kusan shine ke wakana a Ayyamul Muhammadiyya, wanda insha Allahu yana nan kamar yadda yana nan bai canza ba, kamar yadda yake a kowace shekara insha Allahu. Amma inda wani abun ma na canjin ko makamancin haka, insha Allahu za a iya jin labari daga baya, saboda abu yakan zo lokacin kuma daga baya ko daf abu ya dan karato sai a ga shawara kaza kamata a yi a gyara kaza da kaza. Amma na nan yadda yake bai canza ba. Sai hawan takuta shi ma yana nan insha Allah, shirye-shirye diya nisa na ɓangaren ankonmu na halifofi da ake yi shi ma duk shekara, wanda insha Allahu shi ma na nan tuni har an riga an faffara ma, wanda muke fata insha Allahu kafin nan zuwa watan maulidin ya kama, duk waɗanda suke da ra'ayi na halifofi da makamantansu, kowa ya yi ƙoƙari ya kammala ɗinkinsa alfarmar shugaba alaihi salatu wassalam.
Na'am, to masha Allah, alhamdulillah, a nan muka zo ƙarshen waɗannan tambayoyi. To saboda yanayin lokaci yanzu ɗan uwa abokin aiki Real Ibrahim zai shigo da saƙon wasu daga cikin masu sauraro. Su ma za a yi a taƙaice saboda yanayin lokaci insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A masoya annabi, ina yi wa kowa fatan alkhairi da kuma fatan tabbata a cikin wannan zarafi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna miƙa jinjinar mu ga sarkin sha'irai Alhaji Ismail Jagayya na CD bisa wannan bamu dama da aka yi domin halarta wannan taro domin a tattauna a cikin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan muna jinjina ga abu ɗan uwa abokin aiki Malam Nazifi na CD, muna fata Allah ya saka masa da khairan. Kamar yacce aka sani, sunana Real Ibrahim na CD, ɗan jaridan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni zan karanto tambayoyin da ake tafi da su a wannan shiri mai albarka insha Allah. Kamar yacce masu tambaya suka rubuto, akwai mutum uku da suke tambaya, shin idan za a gayyato sarki wane hanyoyi ake bi domin a gayyato sarki ya zo garin mutum ya yi masa majalisi? Sai wasu mutanen Nijar suka ce a yi wa sarki barka da zuwa, sannan a tambaya musu sarki wace ƙasida sarkin sha'irai na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fara zama ya rubuta kuma wacce ya fara rairawa.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na'am, Malam Ibrahim Nasiri, Allah ƙara san maki. Hanyar da ake bi a gayyace ni shine na farko akwai number waya wacce ita ce mafi yawa gayyata tafi zuwa ta kanta, da ake kiran mu a sanar mana da cewa ga inda ake buƙatar za mu je mu majalisi. Bayan number waya kuma sai kuma gida nan Jambulo kenan, gidan baba da ake zuwa shi ma a same mu. To wayannan santocin ko kuma wayannan hanyoyin guda biyu su ne dai hanyoyin da ake bi ana gayyatar mu zuwa taron majalisi a kowane ɓangare, a kowane yanki a cikin wannan ƙasa mai albarka. Saboda haka akwai number waya kamar haka: 070130 sai 1 guda biyar, 070130 sai 1 guda biyar. Akwai kuma 08060236527, ita MTN ce, 070130 sai 1 guda biyar, 08060236527 MTN. To saboda haka wannan su ne a taƙaice. Allah ƙara son ma'aiki. Sai kuma idan an nemi lambobinmu ba a samu ba, zuwa gidan Baba Sidi kuma ya yi wahala, to akan iya tuntuɓar ciyamominmu na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ke faɗin wannan ƙasar gabaki ɗaya domin a sanar masu, su in Allah da sun san da za su yi su isa mana da bayanin. Ko kuma wayansu makusantanmu da aka samu da su sosai ka'in da na'in da muke tare da su. Allah ya ƙara mana san ma'aiki sallallahu. Na'am, sai magana mutanen Nijar, wace kasida ce na fara rubutawa kuma wacce na fara bugawa? To kasida da na fara bugawa ba ita ba ce na fara rubutawa ba. Don wacce na rubuta, na rubuta ta ne a matsayin mataki na koyo a lokacin ba san ya yanayin baitin da ƙafiyar ba ma, duk abubuwan dai misali ya kamata su tafi a tsaye. In dai aka ce abu na koyo, to kowa ma ya san irin yanayin yadda yake. Yawwa, wadda kuma na fa ita ce ita ma ɗin na ɗauki wani kari ne na juya na yi ƙasida da shi, wanda asalin karin ba nawa ba ne ba. Yawwa, wadda na rubuta, na wadda na fara bugawa ita ce Na Fake da Kai Imamuna na Jamul Huda Annabi. Na fake da kai imamuna na Jamul Huda Annabi, ita ce na fara bugawa, farkon bugawa a ƙasiduna. Wacce na fara rubuta kuma ita ce Allah ya Allah salli ala nabiyillah Mustafa. To kaji.
Sai kuma wa'insu bayin Allah, ɗaya daga jihar Kaduna, Malam Sadiq Imam, sai wani daga jihar Bauchi. Ɗaya Malam Sadiq yana tambaya ne akan wani a halin da ake ciki yanzu ofis ɗin sarkin sha'irai yana da tsari ne na tuntuɓan ƙasidun sha'iran Jama'a da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajen ganin an tabbatar ana bin tsarin da ake bi ake da shi a ƙasa na fitar da ƙasidu. Shi kuma wannan ɗan uwa na halifan sarkin sha'irai da yake jihar Bauchi yana tambayan sarki ne akan shin akwai wata sabuwar ƙasida da sarki ya fitar kwanan nan ko kuma dai. Allah ya ƙara kusanci.
Sai wani bawan Allah da yake cikin 'yan jama'atin ƙasar Ghana yake tambaya wace hanya ake bi wajen samun waɗannan fom da ID card da ake bayarwa na tantancewa daga ofis ɗin sarkin sha'irai.
Alhamdulillahi, tambayar mu ta mutanen Kaduna zan fara da ita kafin na je ta Halifa mai cewa an fitar da sabuwar kasida. Alhamdulillahi, muna da tsare-tsare kamar da nema bayani cewa muna da form, muna da ID card da ƙa'idoji da muka sa a ciki na yadda ƙasidar mutum za ta kasance da matakan duk da zai bi gabaki ɗaya wajen fitar da ƙasidar. Sannan kuma akwai masu kula wayanda suke tare da shi kamar ciyamomi da kuma duk waɗanda suke da wayannan ruwa da tsaki a wannan ɓangare na sha'irci da muka yi magana na tsarin shugabanci na mataki na local government, na mataki na state, na mataki na ƙasa da duk gabaki ɗaya, wanda duk aka ji wata matsala za a yi magana a yi ƙoƙarin a gyara ta alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sai kuma wancan halifa da ke tambaya, yanzu babu wata sabuwar kasida da aka fitar, insha Allahu sai dai nan gaba muke sa rai zuwa maulidi alfarmar shugaba, insha Allahu akwai sabbin kasidu da za mu fitar da su alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sai tambayar mutanen Ghana, wannan abu ne mafi sauƙi matuƙar dai za ka yarda da sharuɗa da ƙa'idojin da ke cikin fom ɗin a rubuce da kuma ƙa'idojin tafiyar. A duk inda kake, in dai akwai ciyaman ko shugaba na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi mashi magana ne ka sanar da shi cewa kana da buƙatar mallakar wannan ID card ɗin ko fom ɗin da ID card na Shu'ara'u Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda shi kuma zai tuntuɓi sunan headquarter kenan, a inda zai sanar mana cewa suna da buƙatar adadi kaza na fom da suke da su, na sha'iran da suke da su, wanda daga nan ne za mu tura musu a je a ciki. In aka gama cikewa zai yi sani shi wannan shugaban ya gama, sai a dawo mana da shi. Daga nan kuma sai mu fitar da ID card sai a tura maku insha Allahu rabbi. Allah iya.
Na'am, to masha Allah, alhamdulillah, wasu daga tambayoyin 'yan uwa kenan. Da fatan za a yi mana afuwa, yanayin lokaci ne. To amma idan akwai dai wasu tambayoyin kai tsaye za a iya turawa wanda shi kuma zai turawa shi sarki, in ya so ko daga baya ne za a ji bayanai insha Allahu. Muna godiya ga 'yan uwa tun daga na nan Najeriya har sauran 'yan uwa na ƙasashe wanda muna tare da su kuma suna sauraron mu. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah a nan muka kawo ƙarshen wannan fira, sai kuma wani satin za ku ji mu da wani babban baƙon insha Allah. Na masoyan Annabi, sai a yi wa 'yan uwa sallama da kuma saƙon ƙarshe da za a tura izuwa gare su.
Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mu al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya mu al'umma ma'aiki, ya yi mu musulmai masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masu ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya yi mu muna daga cikin wayanda ake lamarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da su a wannan zamani. Da fatan Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara iya mana, ya shige mana gaba. Mun san ba dubara ba ko hikima ko kuma wani abu na ƙoƙari in wayannan ne gabaki ɗaya, akwai wayanda suka fi mu cancanta da haka. Amma yamunullahu ala man yasha'u min ibadihi, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ba wani arziki da Allah subhanahu wata'ala ya ma halitta, ya ma bayi gabaki ɗaya kamar ƙauna ko kuma yayota a cikin al'umma Annabi, kuma ta kasance masoyiya ga Annabi, mai biyayya, mai ƙauna ga wannan annabin sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, babanmu, jagoranmu, Baba Sidi, Allah Ubangiji ya ƙara mai lafiya da kusanci ga shugaba alaihi salatu wassalam. Sai shawarwari ga 'yan uwa ga baki ɗaya, mu ƙara kasancewa akan wannan tafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dirin tsiduya. Kasancewar mu a wannan tafiya ba ƙaramar rahama bace ba, ba ƙaramar arziki bane ba, ba ƙaramar gata bane ba a gare mu gabaki ɗaya. Sannan mu kasance Da zuciya ɗaya da tsarkin niyya, billahi wa rasulihi, billahi wa rasulihi. Babu wani mai sakamako da zai sakanta maka in ba Allah da annabi ba. Duk wani abu da ka yi shi ko za ka yi shi da wata manufa, to za a wayi gari sakamakon wannan abun ya zake maka a iya duniya ka ne, ba zai riske ka ba inda zai amfanar da kai ba. Zamanto duk abin da za mu yi muna yin shi Allah da annabi, Allah da annabi, Allah da annabi. Kar ya zamanto ina abu wai dan a ce na iya, ko ina abu dan a ce wane ne, ko ina abu dan a yabe ni, ko sai a guri kaza zan yi kaza, ko sai a guri kaza zan yi kaza. To in muka kasance da irin wannan, to zai zamanto cewa abubuwan namu ba yadda ya kamata a kasance ba, haka muka kasance. Saboda haka yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara sani cewa gaskiyar nufi da nufin Allah da annabi a cikin al'amari to shine ke ba da nasara. Duk abin da aka rasa wayannan a ciki, to duk nisa duk tsawon daɗewa, ƙarshe dai za a dawo a inda ake ko kuma a inda ba a tunani. Saboda haka wannan shawara ita ce nake ba 'yan uwa na ga baki ɗaya, duk abin da za mu yi shi, mu yi shi dan Allah dan annabi, ba da wata manufa ba, mu yi shi dan Allah dan annabi. Wannan shine saƙo na zuwa ga 'yan uwa masoya maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
Na'am, to masha Allah, alhamdulillah, to muna godiya da fatan kuma wannan kira ya je inda ya kamata kuma za a yi aiki da shi. Muna godiya sarki, Allah ya ƙara kusanci da annabi kuma Allah ya ƙara maimaita Madina. Sai kuma wani lokacin. To masoya annabi, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na farko wanda kuma muka tattauna da Alhaji Ismail Jagayya, sarkin sha'irai na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. To a madadin shugaban wannan sashi na program officer na Jama'atu Media Team, wato ɗan uwa Riyal Ibrahim na Sidi Gombe, da kuma ni da na jagoranci shirin, da kuma shi ɗin ma da ya shigo ya karanto wasu daga tambayoyin 'yan uwa masoya annabi, da kuma wanda yake ciyaman na media baki ɗaya, wato Muhammad Sidi, muke muku sallama a wannan lokaci, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Man Nazifi, Allah ya kara mana ƙaunar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shiri a duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A ƴan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce ku tare mu a wata Larabar domin jin mu da wani sabon sha'irin a cikin wannan shiri namu na filin sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa sansa ne a ajalinmu. A wannan shiri kamar yadda ya gabata a farko, a duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen sa insha Allah. Ni da na ɗauki nauyin tattara wannan shiri, sunana Muhammad Bashir Basiru, yaron begen gidan Sira, ɗan jarida mai aiki don isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mu ne sha'iran annabi. Mu ne sha'iran annabi.
Masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku iya samun shirye-shiryen mu a Jama'atu TV and Radio da kuma sauran group group ɗinmu na Jama'atu Media Team da sauran dukkan shafukan mu na TikTok da sauransu insha Allah. Masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bar mu da Annabi, ya kara mana son sai kare mu saba masa. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da manzan Allah muke mun tabu.